Sarauniya Elizabeth ta Najeriya, gwamnatin ƙasar ta lashe takobin kawo ƙarshen matsalar tsaro nan da ƙarshen wannan shekara. To koya masana ke kallon wannan alwashi?
Shi yaƙi ba a yi mashi shi, yaƙi ba a son a ci da zuci. Ai an sha yin irin wannan abun a ce za a gama. Abu ne da ake gani kawai kwaf ɗaya za a gama, to amma kamar da Hausa suke cewa, wankin hula yana iya kai dare.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, hukumar hana sha da fitaucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar ce ta sanar da kama wasu tarin ƙwayoyi na miliyoyin sefa da ake shigar da su ƙasar ta cikin ruwa.
Akwai ƙwayar da dama ana kamun su da ita, amma dai wagga sai wane da wane. Kuma an samu tramadol tare da su. Cikin kwale-kwale ake saka ta, sai ta biyo ruwa, daga nan wurin masu moto sai suke watsa ta ko ina a cikin ƙasa.
To sai a gyara zama don jin cikakken shirin, amma da farko bari in kai ku ofishinmu na Abuja inda Aisha Sharif Baffa za ta karanto labaran duniya.
An rantsar da Truss a matsayin sabuwar Prime Minister Birtaniya, abin da ya kawo ƙarshen gwamnatin rikon watanni 2 da aka kafa a ƙasar bayan an tilasta wa Boris Johnson yin murabus sakamakon wasu jerin matsaloli. Sarauniya Elizabeth ta buƙaci Ms Truss da ta kafa gwamnati a yayin wata ganawa da suka yi a gidanta na ƙashin kanta da ke Balmoral Castle.
Britain's 56th Prime Minister and 15th of Queen Elizabeth's reign.
Wakilin BBC ya ce Prime Minister Birtaniya ta 56 sannan kuma ta 15 a lokacin Sarauniya Elizabeth ta karɓi mukamin ne a daidai lokacin da ake fama da matsalar tattalin arziki a ƙasar da ma sauran ƙasashen duniya. BBC ta fahimci cewa abu na farko da za ta yi shine ta kare masu amfani da makamashi daga hawar farashin makamashin. Sannan a tsawon shekara ɗaya da rabi, gwamnatin ƙasar za ta sanya farashi akan kuɗaɗen da ake biya na kayan amfanin gida. Ana ta ƙoƙari wajen kare mummunar ambaliyar ruwa daga babban tafkin Pakistan, wadda ke fama da ambaliyar ruwan da ba a taɓa ganin irin ta ba. Mazauna kusa da tafkin Manchar na motocin da ake kwashe ƙasa na gwamnati domin inganta gabar tafkin, yayin da a wasu ɓangarorin kuma an fasa wani ginin da ke tare ruwan don ruwan ya samu ya wuce. Ambaliyar ruwan da ta afkawa ƙasar ta tursasa wa dubban mutane barin muhallansu. Wani jami'in agaji ya bayyana cewa
دلته موږ ته چې کوم دی نن موږ سروې سټارټ کړې ده په هنوړه کې، هنوړه کې ډېر.
Ya ce waɗannan mutanen na cikin matsala sosai, musamman ta fuskar lafiya da noma. Gashi an rufe makarantu, babu kuma ranar buɗe su. Akwai dai fargabar da ake ta cewa ambaliyar za ta ƙara shafar wasu mutanen idan ba a yi abin da ya kamata ba. Ana kuma hasashen ci gaba da samun mamakon ruwan sama a ƙasar. Rahotanni daga kafar yaɗa labaran Amurka sun ce wata majiya daga hukumar leƙen asirin ƙasar ta ce Rasha na siyan makamai da dama, ciki har da rokoki da makaman atilari daga Koriya ta Arewa don amfani da su a yaƙin Ukraine. Hukumar leƙen asirin ta ce ta yi amanna cewa hakan ya nuna cewa sojojin ƙasar na da ƙarancin waɗannan makamai. Hukumar ta alakanta hakan da cewa takunkumin da ƙasashen yamma suka sanya wa Rasha ne ya sa ta fara siyan makamai daga wasu ƙasashe. To amma wasu ƙwararru sun ce zai yi wuya takunkumin ya sa Rasha ta ƙi ƙera makamanta a cikin gida. Duk wani yunkuri na siyasa na makamai daga na siyan makamai daga Koriya ta Arewa ya saba takunkumin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya wa ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an ceto a kudu maso yammacin lardin Sichuan na ƙasar China na neman mutanen da suka tsira a baraguzan gine-ginen da ya rubta bayan girgizar ƙasar da aka yi a jiya Litinin. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane 66, sannan ba a ga wasu da dama ba. Akwai wasu mutanen da suka yi cirko-cirko bayan ƙasar da ta rubta ta rufe wasu titunan yankin. Wani babban jami'in ɗan sanda ya bayyana cewa
下一步，我们将继续争分夺秒抢救伤员。
Ya ce gaba kaɗan za mu ci gaba da amfani da duk wani lokaci wajen ceto waɗanda suka samu rauni, sannan mu ci gaba da neman waɗanda gini ya danne. A babban birnin yankin Chengdu, inda girgizar ƙasar ta ɗan girgiza wasu gidaje, mutane sun riƙa bayyana fushinsu a kafafen sada zumunta saboda an hana su barin gidajensu sakamakon kullen corona. 'Yan sanda a Isra'ila sun kaddamar da bincike akan kisan da aka yi wa wata mata da 'yarta mai kimanin shekaru 14 da haihuwa, waɗanda Larabawa ne 'yan Isra'ila, a birnin Lod. Kisan mutanen shine na baya-bayan nan a cikin jerin kisan da aka yi wa Larabawa tsiraru a Isra'ila a cikin watannin baya-bayan nan. Magajin garin Lod ya ce ƙasar bata shirya magance irin waɗannan matsalolin ba, inda ya kara da cewa ya kamata a tashi tsaye don daƙile waɗannan matsaloli a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Da muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Sarauniya Elizabeth ta tabbatar da Liz Truss a matsayin sabuwar Prime Minister Burtaniya. Yayin wata ganawa da sarauniyar a gidanta da ke Balmoral Castle ɗazu-ɗazun nan, ta umarci Truss ta kafa sabuwar gwamnati. Za ta karɓi mulki ne yayin da ake fama da matsalolin tattalin arziki a nan Burtaniya da kuma yaƙin Ukraine da ya janyo sa'insa a duniya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Firaministar Birtaniya ta 56 kana ta 15 a ƙarƙashin mulkin Sarauniya Elizabeth ta kama aiki a daidai lokacin da ake fama da manyan ƙalubalen tattalin arziki, a kuma daidai lokacin da gwiwoyi suka yi sanyi game da yiwuwar samun nasarori na ci gaba. Cike da fatan ganin ta baiwa masu nuna shakku mamaki da kuma fara aiki cikin zafin nama, ana sa ran Firaminista Truss za ta bayyana manufofi da manyan tsare-tsarenta na saka hannun gwamnatin ƙasar wajen ragewa da kuma tsayar da ƙayyadajjen farashin makamashi. Liz Truss ta yi kamfe na alwashi game da rage yawan kuɗin haraji da sauransu. Hakan na nufin cewa Prime Minister Truss za ta ɗaura ɗamarar bayar da fifiko wajen cika alƙawura kan abubuwan da suka fi damun jama'a da kuma harkokin kasuwanci. A yayin da yake tattara nasa ya nasa daga fadar gwamnatin ta Downing Street don baiwa wacce za ta gaje shi wuri, Prime Minister mai barin karagar mulki Boris Johnson ya yi kira ga jam'iyyar Conservative da ta mara wa Liz Truss baya. Ya kuma jera abubuwan da yake musu kallon ci gaban da ya samu a yayin da yake riƙe da mulkin, da suka hada da gaggauta kaddamar da bayar da rigakafin cutar corona da kuma yarjejeniyar Brexit. Ya kuma yi bayani game da kutsawar shugaban ƙasar Rasha cikin ƙasar Ukraine.
We have and will continue to have that economic strength to give people the cash they need.
Ya ce mun yi kuma za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙarfin na tattalin arziki don baiwa jama'ar mu kuɗaɗen da suke buƙata wajen magance matsalolin da suke fama da su na wannan tsadar kuɗin makamashi wanda mummunan yaƙin Putin ya haddasa. Kana na san cewa Liz Truss da kuma wannan gwamnati mai tausayawa ta Conservative za mu yi duk abin da za mu yi wajen ganin mutane sun samu sassaucin wannan matsala. Kana wannan ƙasa za ta kasance mai juriya kuma za mu kai ga nasara.
And this country will endure it and we will win.
An dai tursasa wa Mr. Johnson sauka daga mukaminsa bayan faruwar abubuwa da dama marasa daɗi da suka fusata jama'a da dama a ƙasar da suka bayyana hakan a matsayin maimaita ƙarairayi. BBC ta fahimci cewa matakin farko da Liz Truss za ta ɗauka zai kasance na tsame jama'a daga cikin ƙangin matsanancin tashin farashin kuɗin makamashi. Za a tsayar da farashin kuɗin makamashin da iyalai ke biya na tsawon watanni 18, za kuma a riƙa biya ta hanyar bayar da lamunin kuɗi daga gwamnati ga kamfanonin samar da makamashin.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. Daga batun siyasa sai na diplomasiya. Da ƙasashen Najeriya da Poland suka rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi a yau yayin da shugabannin ƙasashen biyu suka gana a Abuja, babban birnin Najeriya. Shugaba Andrzej, wato Andrzej Duda na Poland, na ziyara a Najeriya ne a farkon wani rangadin ƙasashe uku na Afirka da ya soma yau. Haruna Shehu Tangaza ya halarci ganawar shugabannin biyu, ga kuma rahotonsa daga Abuja.
Da yake jawabi yayin wani taron manema labarai da mai masaukinsa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Poland Andrzej Duda ya ce fannonin da suka kulla yarjejeniyoyi kansu su ne aikin gona da makamashi da tsaro. Ya ce ɓangare mafi muhimmanci na tattaunawar da muka yi shine saka hannu kan yarjejeniya ta fuskar noma da kiwo. Wannan abu ne mai muhimmanci ta yin la'akari da matsalar ƙarancin abinci da ake fuskanta ba a Najeriya kaɗai ba, har ma a nahiyar Afirka baki ɗaya. Wato abubuwa biyu masu muhimmanci da muka tattauna da mai girma shugaban ƙasa su ne.